Atiku da Amaechi sun yanki fom ɗin neman shugabancin Najeriya a ADC. Shugaban Miyetti Allah kuma ɗan takarar sanatan Taraba ta Tsakiya ya faɗa hannun jami'an EFCC. Gwamnatin Kebbi ta caccaki Malami game da yunƙurin neman gwamnan jihar. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi sun yanki fom ɗin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC akan naira miliyan 90-90 a wani yunƙuri na shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen shekarar 2027. Kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito, jam'iyyar ta tabbatar da hakan a shafinta na X, tana mai cewa Atiku ya karɓi rasitin biyan kuɗinsa, yayin da Amaechi, ta hannun tsohon gwamnan Edo John Oyegun, ya karɓi fom ɗinsa a hedikwatarta da ke Abuja. Kamar yadda jadawalin jam'iyyar ADC ya nuna, za a fara saye da mika fom ɗin takara tsakanin 6 zuwa 13 ga watan Mayu, a yayin da tantance 'yan takara zai wakana a ranar 14 ga watan Mayu. Sai kuma fitar da 'yan takara zai gudana a ranar 20 ga watan Mayu shekarar 2026. Amnesty International ta buƙaci a gudanar da sahihin bincike kan ɓacewar Abubakar Idris da aka fi sani da Dadiyata, wanda ya ɓace tun shekarar 2019 a Kaduna, tare da nuna buƙatar nemo gaskiya kan haƙiƙanin abin da ya faru da shi. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, wannan kira na zuwa ne bayan umarnin Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Disu na gudanar da tsatsauran bincike kan lamarin, matakin da Amnesty ta ce tana maraba da shi, amma dole a tabbatar da gaskiya da cikakken bin doka. Dadiyata ya kasance malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma, kuma an sace shi ne a gidansa da ke Barnawa a jihar Kaduna a watan Agustan shekarar 2019, kuma har yanzu babu cikakken bayanin inda yake. Jami'an tsaro sun yi awon gaba da shugaban Miyetti Allah kuma ɗan takarar sanatan Taraba ta Tsakiya Bello Bodejo tare da miƙa shi ga hukumar EFCC domin gudanar da bincike. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kama Badejo ne a daren Alhamis bayan ya isa filin jirgin Ɗan Baba Suntai da ke Jalingo, inda jami'an tsaro suka ɗauke shi tare da kai shi Abuja. Mai taimaka masa Malam Umar ya ce har yanzu ba a bayyana wa iyalansa ko magoya bayansa laifin da ake zarginsa da shi ba. Yana mai cewa an miƙa shi ga EFCC domin ci gaba da bincike. Sai dai ya yi zargin cewa kama Badejo na da alaƙa da tasirinsa a siyasar yankin Taraba ta Tsakiya, yana mai cewa wasu 'yan siyasa da jami'an gwamnati ne ke son hana shi shiga tantancewar 'yan takara da APC ke yi a yanzu. Wani daga cikin masu neman takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Bauchi, Alhaji Usman Adamu, ya bayyana cewa a shirye yake ya fafata tare da doke duk wani ɗan takara da gwamna Bala Muhammad zai mara wa baya a zaɓen shekarar 2027 a jihar. Adamu ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai bayan mika takardun neman takara da nuna sha'awa a hedikwatar jam'iyyar PDP da ke Abuja, inda ya ce jam'iyyar PDP har yanzu tana da ƙarfi sosai a jihar Bauchi. Ya ce Bala Muhammad ya samu nasara ne a baya saboda ƙarfin jam'iyyar PDP, yana mai jaddada cewa babu wani ɗan takara da zai tsorata shi ko da yana da goyon bayan gwamnati ko wasu manyan jigajigai a jihar. Mai neman takarar ya ce yana da burin haɗa kan matasa, mata da dattawa tare da kawo ci gaba a jihar. Kasancewar siyasa kamar filin daga ce da ke buƙatar jajircewa da goyon bayan jama'a domin samun nasara. Gwamnatin jihar Kebbi ta soki tsohon ministan shari'a Abubakar Malami kan matakinsa na neman gwamna a shekarar 2027. Tana mai zargin cewa yana amfani da matsalolin da shi ma ya taɓa kasancewa cikin masu mulki wajen bayyana dalilinsa na shiga takara. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnatin, ta bakin mai ba gwamna shawara kan yaɗa labarai Yahaya Sarki, ta ce Malami ya ambaci matsalolin tsaro, talauci da ilimi, amma ya yi shiru kan irin rawar da ya taka a lokacin da yake ofis. Gwamnatin ta ce yawancin matsalolin da ake fuskanta sun samo asali ne tun kafin shekarar 2023, amma yanzu ana ƙoƙarin gyara su a ɓangarorin ilimi, lafiya da tsaro a jihar. Ta kuma ce a ƙarƙashin gwamnatin Nasir Idris ana ci gaba da gyare-gyare kamar gina azuzuwa, ɗaukar malamai da inganta cibiyoyin lafiya domin sauƙaƙa rayuwar jama'a a jihar. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Atiku da Amaechi sun yanki fam ɗin neman shugabancin Najeriya a ADC. Shugaban Miyetti Allah kuma ɗan takarar sanatan Taraba ta Tsakiya ya faɗa hannun jami'an EFCC. Gwamnatin Kebbi ta caccaki Malami game da yunƙurin neman gwamnan jihar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.